Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwaja, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ni da Matata, wanda shahararren marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Bismillahirrahmanirrahim. Kamar ƙosassun karnuka, tsoro ya dabaibaye shi, a sanyaye ya ce, Allah gani gare ka, Allah ba zan iya ba, kai kaɗai za ka iya, Allah ka dube ni, ka kawo mini maslaha a gidana, Allah kawo mini mafita cikin gaggawa, la hawla wala quwwata illa billah, ya faɗa a tsorace. Da ya ga Amira ta ruga kicin a guje, sai ga ta ta fito da tukunya ta jefowa Safiya. Safiya ta ɗauki tukunyar ta ƙwala wa Amira a kai. Salisu ya ce, La ilaha illallahu. Ya ce Safiya da Amira kowacce ta shige ɗaki ta sako hijabi ta tafi gidansu, babu wacce ta bi ta kansa. Ya ɗaga murya ya ce, Safiya, Amira, idan na ƙirga uku duk wacce ta ƙara dukan wata a bakin aurenta. Ɗaya, biyu, uku, duk suka tsaya suna huci kamar zakuna. Safiya ta shiga ɗakinta, sai a lokacin ne ta fara jin kukan Kausar. Tana shiga ta ga goshin yarinya ya kumbura. Ashe muciya ta ji mata ciwo da ita. Ita ma Na'ima kuka take yi ganin damben da ake ta artabu da rikici da Safiya. Ta janyo Kausar ta fara mulmulai mata wajen. Amma ihun da ta yi ya sa ta sake ta, ta fito riƙe da ita. Ba ta ga Amira a tsakar gida ba, shi kuma bai fito daga ɗakin ba. Ta windo ta yi masa magana, ta ce, Baban Na'ima, kaga ta ji wa Kausar ciwo da muciya. Ya buɗe da sauri ya kalli yarinyar ya ce, iye, ba sai ku ta yi ba, wata rana ma kashe 'ya'yan za ku yi tunda ba ku da cikakken hankali. Yarinya ba ta ji ba, ba ta gani ba, za ku nakasa ta. Ya janyo hannunta ya kwantar da ita ya ce, Safiya, ki riƙe ta. Ya mulmule mata tana ta kuka. Bayan ta gama ya ce, kuma da kuke yara ba ku tsira ba. Irin wannan idan kun ga idonsu ya rufe suna yi, ku dinga shiga ɗaki kuna saka sakata. Kun ga dai ko ni ba zama nake ba don babu wacce za ta nakasa ni. Safiya ta ce, ku tashi mu tafi kar mu yi dare. Ya ce, ina za ku je? Ta ce, ba ka ce kowa ya tafi gida ba? Ya ce, haba Safiya, ai don na kawo maslaha ne, yi zamanki kawai, amma gaskiya ku kula, ku san ciwon kanku. Safiya ta ce, kana kallo dai ita ta fara, ni za ta daka. Ai wallahi mai duka na sai ruwan sama, ni dole ma na tanadi bulalar zane ta. Ya jinjina kai ya ce, a gidana? A wallahi ba zai yiwu ba, tabɗijan. Safiya ta je ta kwantar da Kausar da har lokacin ba ta daina kuka ba. Shi kuma ya fita ya samo mata magani don ya san za ta ji ciwon kai. Ya ce, Safiya, miƙa wa Amira maganin nan don na ga lokacin da kika ƙwala mata tukunya a kai. Ta yi ‘yar dariya ta ce, wa ya aike ni? Ka kai mata dai ka lallashe ta. Ya ce, oh, gidana ya zama gidan 'yan dambe daga dawowata ko abinci ban ci ba. Safiya ta ce, ai dama irin wannan bari ake sai an ci abinci an natsu sai a ɗauko zance a baje. Ta je ta kawo masa abinci ya gama ci, sannan ya leƙa ɗakin Amira. A zaune ya tarar da ita da Sauban a hannunta, ya ajiye mata magani ya fice, bai ce mata komai ba saboda ya ji haushin zagin da ta yi masa. Haka ya kwana shi kaɗai. Ranar kwanan Safiya ne, amma ta yi zaton yau Amira za ta karɓi girki. Ita kuwa Amira baƙin ciki ya hana ta zuwa ga ciwon kai mai tsanani da ta kwana da shi. Washegari 'yan uwan shi suka zo yi mata sannu da zuwa. Nan take ta ba su labarin abin da ya faru jiya, amma cewa ta yi Safiya ta zane ta bata.
Bata ce sun yi dambe, bata ce dambe suka yi ba. Ransu ya ɓaci sosai. Suka zo suka samu Safiya suna ta bala'i da faɗin baƙin ciki, baƙin ciki take yin haihuwar namiji. Babu kalar cin mutuncin da ba su yi mata ba. Ita dai ko kallon su ba ta yi ba, tana ta kallo a wayarta har suka gama suka tafi. Sannan ta ajiye wayar, zuciyarta tana zafi. Daga ranar dai babu abin da ya lafa. Shiru, babu abin da ya sake tasowa, kuma kowa harkar gabansa yake yi. Idan Sauban zai wuni yana kuka, babu ruwan Safiya. Haka Amira ba ta sake kula 'ya'yan Safiya ba. Hakan ya yi wa Salis daɗi don yanzu har ya fara samun natsuwa. Bayan wata 5 ya saka su a makarantar boko, sannan ya saka su Islamiyya, har Kausar ɗin suka fara karatunsu cikin natsuwa. Salisu da Safiya duk sun yi zaton shi kenan Amira ta miƙa wuya, za a zauna lafiya. Ashe wasa farin girki. Wata rana da daddare kawai Amira ta fito tsakar gida ta yi shimfiɗarta duk da yanayin sanyi da ake ciki. Ta kwantar da Sauban, ita kuma ta zauna ta jima a zaune tana so ya fito ya ganta. Hakan ta bai cimma ruwa ba, saboda haka ta kwanta sai da asuba ta tashi ta zaune ta miƙe ƙafa. Sale ya yi turus ganin an ɗaura net a tsakar gida, ya haska wajen ya ce, "Amira," don ya san Safiya a ɗakinsa ta kwana. Amira ta fashe da kuka. Ta fashe da kuka bata ce masa komai ba. Mamaki ya ƙarasa ya ce, "Amira, lafiya kuwa? Me yasa kika kwana a waje?" Tana kukan ta ce, "Babu komai, kawai na gaji da ɗakin ne." Ya yi shiru yana kallonta kafin ya ce, "Kamar ya kin gaji da ɗakin? A sanyin nan kika fito da yaro ku kwana a waje? Ai kuwa babu lafiya." Ta sunkuyar da kai bata ce komai ba, ta tashi ta koma ɗaki. "Gaskiya, gaskiya kar ki sake saka mini yaro cikin sanyi," kamar mai jiran umarni. Sai ta tashi ta koma ɗaki ta kwanta. Baccin da bata samu damar yi ba ya ɗauke ta. Washe gari ma sai ta yi hakan, nan ma bai san a waje ta kwana ba sai da asuba. Kamar dai jiya, yau ma haka suka yi. Haka suka yi kuwa, kawai take tana cewa ta gaji da ɗaki. Wani washe garin ranar girkinta ne, tun da wuri ta shiga ɗakinsa, sai dai tsakar dare ta tashi zaune tana kuka. A tsorace ce, "Amira, lafiya kuwa? Me yake faruwa ne?" Tana kukan ta ce, "Babu komai, ji nake gara na kwana a waje. Idan na shiga ɗaki kaina ciwo yake yi. Na fi son waje." Salisu abin ya bashi mamaki sosai. Daga ranar dai da ta yi sati tana yin haka, da ya ga abun ba mai ƙarewa ba ne, sai ya je ya faɗa wa Hajiya. Hajiya ta sa ya taho da ita gidanta. Da fara'arta ta shiga, suka gaisa lafiya ƙalau. Hajiya ta ce, "Amira, me yake faruwa ne? Ya ce kin daina kwana a ɗaki sai a waje, kuma wai idan kin shiga ɗakin kanki yana ciwo." Dama tun da ya ce su je gidan ta san zancen kenan. Sai ta fara kukan tana cewa babu komai. Hajiya ta ce, "Tafi kasuwar ka Salisu, da daddare ka zo ku tafi." Ya fita jikinsa duk ya sanyayi. Amira ta bashi tausayi don yanzu duk wannan tsiwar ma ta daina. Bayan ya tafi kwanciya ta yi tun tana baccin ƙarya har na gaske ɗauke ta. Kafin ta yi baccin gasken tana jin Hajiya tana yin waya da 'ya'yanta. Waya ta ba su, tana ba su labarin abin da yake faruwa. Bata ji me suke cewa ba a wayar. Ta dai ji Hajiya tana cewa, "Ni ma haka nake tunani fa, jifa ne. Safiya ce take son fitar da ita daga gidan. Kin ganta baiwar Allah sai bacci take a can, bata samu ta yi ba duk ta rame." Sai da Sauban ya fara kuka sannan ta tashi tana mai da fuskar ta kalar tausayi ta ɗauke shi. Hajiya ta ce, "Sannu Amira, gashi ya tashi, ai da kin samu bacci mai daɗi." Ta ce, "Ba komai Hajiya, hakan ma ai na rage. Gaban da na yi bacci mai daɗi wallahi na bi sati 2 ina farawa sai na fara mugun mafarki, na tashi a firgice ko kuma na ji kamar ana ta kirana ana cewa Amira tashi, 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 har sai na fita zan daina ji kuma amma sai na ji kamar a mafarki. Idan kuma a ɗakinsa na kwana ina kwanciya sai ciwon kai mai tsanani ya dirar min, na rasa abin da yake damuna." Hajiya ta dinga jinjina lamarin ta ce, "Wannan ai jifa ne, bari dai yaran nan su zo na ce su zo dukansu a samu mafita." Amira ta ce, "Ai Hajiya, da kin bar su komai zai wuce in sha Allahu." Ta ce ko.
Ta ce ko kuma ya ƙara gaba. Wannan jifa ne aka yi miki, so take ta kore ki daga gidan. Amira ta ce Hajiya wa kenan? Ta ce da wa kuke zaune? Wa kika rage wa jin daɗin gidan ba Safiya ba? Amira ta ce gaskiya bana jin Safiya tana bin malamai, amma kwanaki fa na ji tana waya tana cewa a cikin filon nan zan saka ko a ƙarƙashin fulo, to ni kuma ban kawo komai ba, kuma sai da kika yi maganar nan yadda kika yi wannan magana na tuna sai fa na ɗora kaina a fulon ɗakin Salisu nake fara jin ciwon kai. Hajiya ta ce a hab, ita na san abin da ta ƙulla miki, to wallahi bata isa ba, sai dai ita ta bar gidan. Ba dai ke ba, don gida naki ne ba nata ba. Ke da kika ajiye magajin gida, ai dama na san dole ta yi yunƙurin hakan. Amira ta ce a'a Hajiya, zato ne. Hajiya ta katse ta da faɗin kayya Amira, ke yarinya ce, baki san komai ba tukunna, baki san kaidin kishiya ba. Da rana ta yi sai ga 'ya'yan Hajiya suna zuwa ɗaya bayan ɗaya, Fa'iza, Saude, sai ƙanwarsa Mariya da kuma ƙanwar Hajiya da suke ce mata Mama Asabe, sai da suka hallara duka bayan sun ci abinci rana, sannan Hajiya ta mai da zancen kamar yadda Amira ta faɗa mata. Kowa ya dinga salati ana mamaki. Hajiya ta ce wannan fa ba abun mamaki ba ne, ba in abun mamaki ba ne, in dai kishiya ce za ta iya fiye da haka. Daga ƙarshe suka yi shawara su tafi gidan a duba fulon ɗakin Salisu ɗin. Suka ɗunguma suka tafi. Banda ita suka ce ta ba su makullin ɗakin nashi. Ta ce babu a hannunta. Suka kira shi a waya. Hajiya da kanta ta ce Salisu, ka dawo ka ba mu makullin ɗakinka, za a yi bincike. Da mamaki ya ce wane irin bincike kuma? Ta ce idan ba za ka ba ni ba ka faɗa kai tsaye. Ya ce akwai makulli a hannun Safiya. Suka ƙara shakar baƙin ciki da jin hakan kenan ita da makulli a hannunta. Da ƙarfi suka dinga buga gidan don yaran sun tafi makaranta. Safiya ta rufe ta kwanta bacci ya ɗauke ta, ta ji zaton ma Amira ce. Ta taso ta buɗe ta ga 'yan uwan nasa sai ta yi zaton wajen Amira suka zo tun da wajenta suke zuwa, don a zatonta Amira ce. Amira gidansu ta tafi. Ta saki fuska ta ce sannunku da zuwa. Suka shigo Saude ta ce Safiya, ba mu makullin ɗakin Salisu. Babu musu ta ɗauko ta ba su, suka buɗe suka shiga. Ita kuwa ta shige ɗakinta tana tunanin abin da ya kawo su. Can suka ɗage katifar suka jingine ta, suka ɗauki fulo suka cire rigar fulo, ba su ga komai ba. Mariya ta shiga kicin ta ɗauko wuƙa ta farke fulon, sai ga ƙananan laya sun faɗo guda biyu, dukansu suka ɗauki salati. Fa'iza ta saka layar a jaka tana ce musu su yi shiru. Mama ta ce Allah sarki Amira, ashe dai abin da gaske ne, so ake a raba ta da gidan. Saude ta ce ai bari ya zo kawai, ya kamata ya kama mata haya da bar mata gidan sai ta ci kanta. Fa'iza ta yi murmushi ta ce a'a, ai an cika mata burinta kenan idan Amira ta bar gidan. Nan ai burinta ya cika, babu inda za ta je, nan gidanta ne wallahi, sai dai ita Safiya ta bar gidan. Mama ta ce ba na layar nan za ku yi, ina zuwa wajen malamina zai yi ƙaiƙayi ƙarshe ya juye kan mujiya ta yadda dole Safiya ta bar gidan nan da ƙafarta. Fa'iza ta miƙa mata laya ta ce wannan harkar ku ce, ni ba ni da wani malami amma na yarda ki yi duk abin da za ki Safiya ta bar gidan nan. Daga haka suka fice. Bayan sun gyara ɗakin suna komawa suka faɗi duk yadda aka yi. Hajiya ranta ya yi matuƙar ɓaci, ta tashi ta ɗauko hijabi. Mama ta zaunar da ita ta ce ina za ki je? Ta ce to zan zuba ido ne a kori min 'yata daga gida? Za ta yi abu ne a zuba mata ido? Mama ta ce yanzu idan ta ji mun gane kina tunanin ba za ta canza wani abun ba? Ai gara kar ta gane, mu kuma mu biyo mata ta inda ta biyo. Nan suka faɗa mata hukuncin da suka yanke kuma nan take ta amince. Amira ta yi farin ciki sosai don ba ta yi zaton fulanin ɗin zai yi tasiri da sauri haka ba. Wani shago ta je ta haɗo magunguna ta yi 40. A nan ta ga wani magani a roba da laya guda biyu a ciki. Ta tambaya aka ce mata na mallaka ne, wai a ƙarƙashin fulo ake saka shi. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa. A A cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Mun gode.